Yau ne hukumar EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, wato Godwin Emefiele, a gaban kuliya bisa zargin mallakar wasu gidaje har 753 da ke rukunin gidaje a Loko Goma da ke Abuja. Emefiele ya gurfana a gaban mai shari'a Yusuf Halilu na babbar kotun birnin tarayya da ke Maitama a Abuja, inda aka tuhume shi da laifuka takwas. Laifukan na da nasaba da kadarori da ke yankin plot mai namba 109 Cadastral Zone CO9 a Loko Goma, wanda ake zargin ya mallake su ba bisa ƙa'ida ba a lokacin da yake kan mulki. An gurfanar da Emefiele tare da wani Eric Otema, wanda aka ce yana da hannu a cikin tuhumar da ake masa mai lamba 358 shekarar 2025, amma kuma ya cika wandonsa da iska. Hukumar EFCC ta kuma zargi wanda ake tuhuma da ajiye biliyoyin naira ba bisa ƙa'ida ba ta amfani da asusun ajiyar mutane a bankin Zenith. Laifukan, a cewar EFCC, sun saɓa wa sashe na 319, 362 da kuma 364 na kundin laifuka. Sai dai Emefiele ya musanta waɗannan tuhume-tuhume da ake masa a gaban kotu. Biyo bayan ƙarar wanda ake tuhuma ya yi, lauya mai shigar da ƙara Rotimi Oyedepo ya buƙaci a sanya ranar da za a fara shari'a don baiwa masu gabatar da ƙara damar gabatar da shaidu a gaban kotu domin tabbatar da tuhumar da ake wanda ake ƙara. Sai dai lauyan Emefiele, Matthew Burka, ya sanar da kotun buƙatar neman belin wanda ake tuhuma. Da yake yanke hukunci kan belin, mai shari'a Halilu ya amince da bayar da belin Emefiele kan kuɗi naira biliyan 2 tare da mutum biyu da za su tsaya masa, wanda dole ne su zama mazauna Abuja kuma suna da kadarori a Maitama, Asokoro da kuma Wuse 2 Abuja. Kotun ta ƙara da cewa dole ne tsohon gwamnan na CBN ya cika sharɗan belin zuwa Laraba, idan ba haka ba za a ci gaba da tsare shi a gidan gyaran hali. Daga bisani an ɗaga sauraron ƙarar zuwa 11 ga watan Yuli domin fara sauraron shari'ar.